الله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan safiya mai albarka, a wannan safiya ta ranar Laraba, yau 11 ga watan Jumada al-Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallam 1435, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan uku miladiya ta 2014, a wannan masallaci, masallacin Kerau a nan cikin garin Katsina. Cikin wannan darasi wanda muke karanta littafi mai suna Hisnul Muslim, littafin da ya ƙunshi al'azkar wal adiya, wato irin zikirai da addu'o'i wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi a lokuta da gurare da yanayi daban-daban. Wannan kuma shi ne darasinmu na biyar a cikin wannan littafi. Akwai tambaya guda biyu da aka ce ana son ansa su, don haka za mu ansa su kafin mu shiga cikin karatu. Tambayar farko tana cewa mace ce ba ta jini sai sau ɗaya a shekara, to ya iddata za ta kasance? Tambaya ta biyu tana cewa, a tambayar farko ina tsoro ta kasance tambaya ce wacce take kamar ƙirƙiro ta aka yi, ban sani ba akwai matar ne ko ko a'a, haka kawai dai wani yana so ya wasa ƙwaƙwalwa. Malamai ba sa son ansa irin waɗannan tambayoyi, suna cewa mutum ya je idan abin ya faru ya zo sai a gaya masa hukuncin shari'a. Ni dai na san malamai sukan yi magana akan matar da ba ta yin jini sai bayan watanni haka, wata 2, 3, 4, sukan yi magana a kanta, amma shekara-shekara haka kamar aikin hajji, ni ban san abun ba, ban san suna maganar wannan ba. Abin da dai Alƙur'ani yake faɗa ƙarara shine matar da take jini, to idda ta shine ta yi wannan jini guda uku. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wanda duk matar da take jini in aka sake ta, iddata shine ta zauna har jini uku ko kuma tsarki uku. Sannan Alƙur'ani ya faɗi matar da wato saboda tsufa, saboda girma ta daina jini, ko saboda wata larura, ko kuma saboda ƙanƙanta ba ta fara jini ba. Wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallahi lam yahidna wa ulati al-ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Wannan shi ne abin da Alƙur'ani ya faɗa dangane da macen da ta yanke ƙauna daga haila, ko matan da suka yanke ƙauna daga haila saboda girma, saboda tsufa, da kuma waɗanda saboda ƙanƙanta, yarinta ba sa yi, to waɗannan ajaluhunna, iddar su thalathatu ashhur, shine su zauna wata 3. To kaga ashe idan mace har tana yi, in har tana jinin, to ga hukuncin da Allah ya faɗa. Wacce take yi shekara-shekara inda gaske ne, wacce take yi shekara-shekara kan tana yin jinin, bata daina ba, bata daina ba, ba za ka sa ta ba a cikin ya isna min al-mahid, ba kuma za ka sa ta ba a cikin wallahi lam yahidna, ba ta shiga cikin kowane ɗaya daga waɗannan kaso guda biyu ba. Saboda haka kaga za ta koma cikin wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, za ta shiga cikin masu yin jini ne. To wannan in har da gaske kamar yadda suka rubuta a tambayar, amma da Allah a daina tambayar abin da bai faru ba.
A daina tambayar kawai ba su ƙwaƙwalwa. Malaman farko ba sa son ansa irin waɗannan tambayoyi. Tambaya ta biyu tana cewa matar da take jini kuma tana zuwa karatu a cikin masallaci kuma ake karatu, in suka zauna waje ba sa ji kuma za a riƙa wucewa ana ganin su, to za su iya shigowa cikin masallacin su ji karatu su tafi? To wannan ya ginu ne akan matsalar mace mai haila tana iya shiga masallaci ko ba za ta iya shiga masallaci ba. Jumhur suna cewa ba ta shiga ba, saboda wani hadisi da Abu Dawud ya rawaito daga Abi Sa'id al-Khudri cewa an umarce ni, inni la uhillu al-masajid li ha'idin aw junub, ban halatta wa mace mai haila ko kuma take da janaba ta shiga masallaci ba. Wannan hadisin ittifaqi ulama al-hadith, ijma'in malaman hadisi duka, hadisin bai inganta ba. Saboda shi wannan hadisi bai inganta ba. To don haka an samu saɓani na malamai, wasu suna ganin cewa babu wani nassi ƙarara da yake hana mace dan tana haila wata buƙata za ta shigo masallaci a bata ta shiga. Suna ganin babu wani dalili da zai hana haka. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura Aisha ta ɗauko masa tabarma a cikin masallaci. Har take cewa, "Ya Rasulullahi, inni ha'id, haila nake." Annabi ya ce, "Hailatuki laysat fi yadiki, ai haila ki ba a hannunki take ba. Saboda haka ba zai hana wannan ki shiga ki ɗauko min abin buƙata ta ba." Saboda in akwai buƙatar da za ta sa mace ta shiga, babu wanda zai sa a hana ta. Akwai hadisin wata kuyanga wacce mutanenta suka yi mata sharri, suka yi mata ƙazafi saboda su ƙala mata sata. Daga baya Allah ta'ala ya kuɓutar da ita. To bayan ta baro mutanenta ta zo aka ba ta masauki a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma budurwa ce wanda a lokacin ta zauna lokaci mai tsawo a wannan gurin. To shi ne har Ibnu Hazm yake cewa kaga zamanta a nan za ta iya yin jini kamar yadda al'adar mata suka gudana, amma ba a ji cewa an gaya mata cewa in lokacin jinin ta ya ta fito ba. Buƙata ya sa aka ajiye ta a nan. Wasu na ganin abun bai kai har a hana mace shiga masallaci in akwai buƙatar haka. Saboda haka in har akwai buƙatar ta shiga ta ji karatu, saboda a cikin masallaci ake karatu kuma babu inda za ta zauna a wajen masallacin, to babu laifi don ta shiga ta ɗauki karatu ta tafi. Waɗannan su ne tambayoyin guda biyu. Za mu tashi kan azzikru qabla al-wudu, wato zikirin da ake yi kafin alwala, me ake faɗa kafin a fara alwala. To shine sai kawo mana bismillah, wato yin bismillah yayin da mutum ya kawo ruwan alwala ya ajiye a gabansa, farkon abin da zai yi shine ya bismillah. Akwai hadisai da suka zo ɗaiɗaiku akan yin bismillah kafin alwala. Akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Sa'id ibn Zaid da yake maganar cewa la salata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah. Babu sallah ga wanda ba shi da alwala, haka nan babu sallah ga wanda babu alwala ga wanda bai ambaci Allah ba. Wani hadisin an ruwaito shi a hadisin Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri da Sa'id ibn Zaid. Wannan ita ce, su ne mafi ƙarfin hanyoyin da aka ruwaito hadisin. Wa illa hadisin ya zo ta hanyar hadisin Aisha, hadisin Ali ibn Abi Talib, hadisin Anas, hadisin Sahal ibn Sa'ad, hadisin Abu Sabra, hadisin Ummu Sabra da sauransu. Da duk sun an ruwaito hadisin daga waɗannan mutane. Amma dai hanyoyi mafi ƙarfi waɗanda suke da dama-dama ta fuskar sanadi su ne guda uku ɗin nan: hadisin Abu Huraira, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da kuma hadisin Sa'id ibn Zaid. Sauran duk akwai magana a kansu mai ƙarfi sosai. Waɗannan su ma akwai magana a kan isnadin su, sai dai ba ta yi tsanani da yawa ba. Wanda wannan ya sa wasu daga cikin malamai suka ce to hadisin aka dube shi ta hanyoyinsa da suka zo daban-daban, za a iya kiran shi hadisi hasan li ghairihi. Wato hadisi ne wanda ya zama a matakin hadisi hasan, wanda saboda yawan hanyoyinsa aka kai shi wannan matakin.
Malaman da suka tabbatar da hadisin akwai Ibn Abi Shayba, yana cewa tabbata lana anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qalahu, ya tabbata a gurin mu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi. Haka da cikin malaman da suka tabbatar da wannan hadisi ko suka karfafe shi akwai Ibn Salah, akwai Al-Munziri, haka nan akwai Al-Imam Nawawi, akwai har zuwa kan su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, na ƙarshe ƙarshen su Abu Ishaq Al-Huwaini, har ma yayi wani juz'i, ya rubuta wani littafi da tokan saboda tabbatar da wannan hadisi, ya sa masa suna Kashful Makhbu bi thubuti hadith at-tasmiyati inda al-wudu. A ciki yayi ƙoƙarin ya bi hanyoyin da aka rawaito hadisin domin ya tabbatar da shi. Wani hadisi yana da cikin Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, Musnad Imam Ahmad da kuma wasu daga cikin littattafai. To wannan hadisin shi galibi ake ambatowa, wa illa akwai hadisi a cikin Sahih Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo ruwa, bayan ya sa hannu a cikin ruwan, ruwan yayi yawa, yake cewa tawadda'u bismillah, ku yi alwala da sunan Allah. Kaga anan ma akwai umarni da ayi alwala tare da farawa da sunan Allah. Wannan sahihi ne, ba ya da ja a kansa. Da ya kamata a ce shi ma aka kawo farko, aka yi ishara zuwa gare shi, saboda shi yana cikin littafin da yake sahihi. A wannan hadisi zahirinsa za mu ga cewa yake la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda ba shi da alwala, babu alwala ga wanda ba shi da ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Zahirin hadisin yana nuna kamar yin bismillah rukuni ne ko kuma sharadi ne a alwala. Duk abin da aka ce rukuni ne shine abin da duk idan ba a yi shi ba babu wannan abu, wato abun ba zai samu tsayuwa ba sai da shi. Shine rukuni, wanda ce rukuni na gida. Idan wannan rukunin ya karye ko aka kawar da shi, to gidan ma gaba ɗaya ba zai tsaya ba. Kama a ce rukunan musulunci, in babu ɗaya daga cikinsu to babu musulunci. Ko sharaɗi, abin da aka ce sharaɗi, duk sanda ya zama babu shi to abin da aka sa shi a matsayin sharaɗi a kansa babu shi. Kamar ka ce alwala sharaɗi ne a ingancin sallah. Idan mutum ya tashi zai sallah ya ƙi yin alwala kuma tare da cewa ba shi da ita, to ba ya da sallah. To zahirin wannan hadisin haka yake nuna, tunda cewa la salata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah, babu sallah ga wanda bai alwala ba, sannan babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. To kaga zahirinsa yana nuna kamar faɗar bismillah kafin ka fara alwala rukuni ne. Idan baka yi ba, baka da alwala. Kamar yadda in kai sallah ba tare da tsarki ba, baka da alwala, ba baka da sallah. To amma babu wato malaman da suka ce wannan rukuni, cewa rukuni ne, cewa idan da mutum zai alwala bai ce bismillah alwala shi ta lalace. Galibi mutane suna alwala ba sa faɗa, galibi masu faɗa ɗin akwai su kaɗan ne. Galibi da an kawo ruwa kawai ake fara alwala. Wani yana fara alwala ma yana yi wa abokin shi hira, yana taɗi da abokinsa. Za ka ba mutum ya yi bismillah a farko. To za a ce duk sallolin da ya yi da irin wannan alwala ba su yi ba. To a zahirin hadisin aka kalli doron hadisin da zahirinsa za a ce eh, tunda an ce wala wudu'a liman lam yadhkur ismallah, babu alwala ga wanda ba a ambaci Allah ba. Wasu daga cikin malamai sun ƙoƙarin su tawilin hadisin, wato su bashi wata fassara daban, su ce ana nufin la wudu'a kamilatan, wato babu alwala cikakkiya, akwai alwalar amma ba ta cika ba, ta dan samu da na ƙasa. Wato suka ƙara kalmar kamilatan domin a rage wa hadisin zafi ko ƙarfi sosai. Ko a ce baka da alwala duka, a ce a'a bata cika ba ne amma kayi alwala. To gaskiya wannan tawilin ya yi nisa ƙwarai da gaske, tawilin an tafi da nisa. Saboda me? Saboda in ka ɗauke shi a haka to ƙarshen hadisin ya saba farkonsa, tunda farkonsa cewa yi la salata liman la wudu'a lahu, babu sallah ga wanda ba shi da alwala. To in ka ɗauke shi a nan a matsayin sharaɗi ne, babu sallah sai ka yi alwala, sharaɗi ne. Sannan irin wannan jumlar dai Irin wannan siyaki, irin wannan salon magana aka sake maimaitawa, aka ce wala wudu'a liman lam yadhkur ismallah, nan kuma sai ka ce babu alwala cikakkiya. To kaga wani ma sai ce to a farkon ma a ce babu sallah cikakkiya, idan baka yi alwala ba kai sallah ta yi amma bata cika ba, saboda ai duk magana ɗaya ce, ba magana ce kala biyu ba, kuma a duk siyaki ɗaya aka yi ta. To shi yasa kamar Abdurrahim Dahlawi a cikin littafin Hujjatullahi Baligha da ya kawo mas'alar yake cewa amma abinda aikin masu malamai waɗanda suke ruwaito hadisai na alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudana, za ka ga suna ruwaito hadisan Annabi alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba sa ambatar bismillah a farko. Wato duk waɗanda suka ruwaito hadisan alwalar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin su Abdullahi ibn Abbas, irin su Usman ibn Affan, za ka samu cewa irin su Abdullahi bin Zaid ibn Asim, za ka samu cewa suna ambatan fara wanke hannaye ne ka ba sa faɗar bismillah. Ba wani wanda ruwaito ya ce da aka kawo ruwa Annabi ya ce bismillah. Sannan sai kawo wannan hadisi, sannan sai ce to amma zai yiwu ma'anar hadisin wannan ana nufin niyya, wato ambatan Allah anan ana nufin niyya, wato ga wanda bai yi niyya ba. To kuma kun sani cewa dukkan wani aiki dole sai da niyya, ba wani aikin da yake zama karɓaɓɓe a gurin Allah sai ya zama na an yi masa niyya. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli ma nawa. Kowane aiki baya tabbata sai da niyya, kuma kowane mutum yana samun abin da ya niyyata ne. Shi yasa Abu Dawud da ya kawo wannan hadisi sai ya kawo tafsirin da Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, malamin Imam Malik, ya yi wa hadisi, yake cewa ana nufin allazi yatawadda aw yaktasil wala yanwi alwudu'a حينما يتوضأ أو لا ينوي الغسل من الجنابة حينما يغتسل. Yace hadisin abin da yake nufi, mutumin da yake yin alwala ko ya yi wanka, amma la yanwi wudu'an lis-salah, ba alwalar sallah yake nufi da wannan ba, ko kuma wala ghusla lil janaba, ba wankan janaba yake nufi da wankan ba. To wannan shine ake nufi da hadisin. Wato kaga ashe ya fassara hadisin da cewa ma'anar niyya ake nufi. Mutumin da zai ɗauki buta yana alwala domin ya nuna wa ɗalibansa kawai, yana karantar da ɗalibansa, sai ce a karuwa, a karuwa, ya ce kun ga yadda ake alwala, ba wai don sallah da wani alwala ba, don ya koyar kawai su gane da ake yi. Kaga wannan bai niyyar alwala ba ta sallah. In aka tashi sallah kar ya ce ah to ai da zan koyar da yara na ai na alwala, kawai ya shige masallaci. A nan ya yi alwala ba dan niyyar alwala ba, ba dan niyyar sallah ba. To shi ake nufi da wannan. Ko mutumin da yake da janaba a jikinsa yana tsaye bakin rafi, sai wani abokinsa kawai ya tura shi irin ba zata ɗin, ya hankaɗa shi ya faɗa cikin ruwan, ya yi budun-budun ya fito, sai ce ah to kaga ma ka taimaka na mai wankan janaba. To wannan shi ma bai yi ba saboda bai yi da niyya, sai dai bayan ya shiga kuma niyyar ta zo masa, ya kulle niyyar a ciki, to kuma wani abu ne daban. Amma in har bayan ya gama budun-budun ɗinsa ya fito ya ce kuma ya yi niyyar wanka, wannan bai yi niyyar wanka ba. To wasu malamai suka ce wannan ake nufi. Niyya iri biyu ce. Akwai niyya da ma'anar ikhlas. In an ce niyya ana nufin ikhlasi, a ce aikin nan naka ba niyya, ma'ana ba ka yi shi dan Allah ba. Wannan shine ɓangaren da malaman tauhidi suke bincike a kansa, ko suke magana a kansa, ko malaman atibba'ul qulub suna magana akan cututtukan zuciya da yadda za a magance su, sukan yi magana akan ikhlasi. Domin abin da yake warware ikhlasi shine shirka da Allah ko riya. Wannan duk suna karo da ikhlasi. To wannan shi ma malamai suna kiran shi niyya. Zaka an kira an ce niyya, a ce aikinsa ba niyya, ko ka sa niyya a aikinka, ana nufin ka yi ikhlasi, ka yi dan Allah. To akwai kuma niyya wacce malaman fiqh suke magana akan ta littafansu, ita ce tamyizul ibadati ba'dha an ba'd. Ka san ibadar da za ka yi ka bambance ta da wata mai kama da ita. Idan mutum ya tashi zai sallah azhar, Ya san cewa sallar nan ta azahar ce zai, ko zai yi la'asar, ya san cewa sallar nan ta la'asar ce zai. Kada ya yi sallar azahar amma a zuciyarsa yana nufin la'asar, ko ya sallar la'asar a zuciyarsa yana nufin azahar. Kaga a niyyar ta saba wa abin da shi yake so yi. Saboda haka suna nufin ka bambance ibadar da za ka yi daga wata wacce take kama da ita, kamar ibadar da za ka yi ta nafila ba daidai take da ta farilla, azumin farilla ba daidai take da nafila ba misali. Saboda haka za ka kwanta ko za ka yi sahur, ka san cewa azumin da za ka tashi da shi farilla ne. Kaga ka bambance shi da wani azumi na nafila, tunda duk azumi ne kala ɗaya ne, iri ɗaya ne. Ba wani abin da za a ce wannan na farilla ne, wannan ba a yi shi sai a farilla ko sai a nafila, duk abu ɗaya ne. To wannan bambancewar ta zuciya ita ce malaman fiqh suke kira niyya. To galibi a littafan fiqh aka ce ka yi niyya, ana nufin ka san abin da za ka yi. Idan ka shigo wannan masallaci lokacin sallah azhar ka tada iqama, to ka san cewa azhar ce za ka yi. To wannan abin da ka riga ka san shi za ka yi shine niyyarka. Shi yasa ake maganar cewa babu batun mutum sai ya furta da harshensa, tunda babu wautar da ta kai a ce baka san me za ka yi ba sai ka faɗi shi da bakinka, sannan kake gane me za ka yi. Wannan wauta ce. Abinda duk za ka yi yana nan a ranka, ka san shi, to wannan shine niyyarka. Tun ma fitowarka da ɗaukowarka buta da shiga ka kama ruwa da zaman ka alwala, ka san me duk da me yasa kake wannan abu. Sallar azahar ce ta yi za ka tashi kai, ko sallar la'asar ce ta yi za ka tashi. Ka shigo masallaci, ka fuskanci alƙibla, ka san me za ka me ka shigo ka yi. To wannan ilimin da yake cikin ranka shine ake cewa niyya, shine wanda malamin fiqh suke magana a kansa. To baya buƙatar kuma sai ka ce da waitu kaza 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 kaza, sai ka karanta wa kanka kuma abin da za ka yi. Ka riƙa ganin kamar in baka faɗa kamar baka yi niyya. A wannan abin da kake faɗa wani shirman ka ne kawai, amma ba shine niyyar. Sai a ganar da kai ka daina. Ibn Taymiyyah cewa yi idan mutum aka yi masa nasiha, aka yi masa nasiha ya ƙi dainawa, ya kamata masu abin da iko su hukunta shi, a hora shi, saboda ya dage a kansa ya bid'a. Saboda haka a nan suna maganar, ana maganar bismillah ko ambatan Allah, ana maganar niyya da take da alaƙar ikhlas, ba tamyizul ibada ba, ba niyya wacce malaman fiqh suke magana. Saboda haka in ka faɗa da sauti ka ce bismillah, mustahabbi ne. Wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam tawaddu bismillah yana tabbatar da wannan. In baka faɗa ba, ba a cewa alwalarka ba ta yi ba, ballantana ce sallar ka ba ta yi ba. Matuƙar dai a zuciyarka akwai niyya, wato akwai cewa wannan abin za ka yi shi ne saboda ibada, to wannan shi ma ya tabbata, wato alwalarka ta yi. Wannan shi ne abin da ya kamata a faɗa. Amma cewa wajibi ne ga duk wanda bai yi bismillah ba, ko rukuni ne ko sharaɗi ne, wannan magana ba ta inganta ba. Sai ya ce al-dhikru ba'da al-faragh min al-wudu, wato zikiri bayan an gama alwala. Wancan kafin a fara, wannan kuma bayan an gama. Sai ya kawo ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wannan hadisin Uqbah ibn Amir ne an Umar, yana cikin Sahih Muslim. Uqbah ibn Amir al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu ya ce mukan fita kiwo, wato sukan fita kiwo da dabbobi, kuma kiwon nan akan wato yi shi a bin nauba, wato wannan kowa da lokacinsa, wannan yau ya fita, gobe wannan zai fita da dabbobi. Ya ce to ya fita ya tafi kiwo, ya dawo da yamma, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaye a cikin mutane yana gaya musu hadisi. Sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tawadda'a fa ahsana wudu'ahu fa qama fa salla rak'atayn muqbilan bihima, muqbilan alayhima biwajhihi, muqbilan alayhima biqalbihi wa wajhihi, Dakhala aljanna. Wato yake cewa annabi ya ji annabi yana cewa wanda duk ya yi alwala, sannan ya kyautata alwalarsa, sannan ya tashi ya sallaci raka'a biyu, muqbilan alaihi ma bi qalbihi wa wajhihi, yana fuskantar, wato yana fuskantar da zuciyarsa da fuskarsa a cikin wannan sallolin ko raka'o'in guda biyu, wato ya yi su tare da khushu'i da halarto da zuciyarsa. Annabi ya ce duk wanda ya yi wannan to zai shiga aljanna. Sai Uqbah ibn Amir sai ya ce kai, wannan hadisi ya mun daɗi. Sai ya ji an taɓa shi ta baya, an kama kafaɗarsa, an ce da shi ai abin da aka faɗa kafin ka ƙara so ya fi wannan, ma'ana ya fi wannan daɗi, ya fi wannan romo. Ya ce yana juyawa sai ya ga Umar, yake cewa ɗazu, ma'ana kafin ka ƙara so, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi wanda duk ya alwala ya kyautata alwalarsa, sannan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. Yace abin da ya faɗa ɗazu kafin ka ƙara so ya fi wanda ka ji. Abin da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda duk ya alwala ya kyautata alwalarsa, sannan daga ƙarshe sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu, shi kadai ba da abokin tarayya, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan sa ne, manzon sa ne. Annabi ce duk wanda ya faɗi wannan bayan ya gama alwala, face an buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ya shiga ta kowace ƙofa yake so. Ya ce eh, lalle wannan ya fi gara basa wanda cewa ka zai shiga aljanna ta yiwu sai an yi gumurzu kafin, amma nan za a buɗe masa ƙofofi duka guda takwas ɗin, a ce zaɓi wacce kake so ka shiga. To wannan shi ne hadisi mafi inganci da ya zo a wannan babin. Amma banda shi ya kawo mana guda biyu, sai ya ƙara mana da cewa Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. To anan a yadda yake tsara littafin, kamar yana nuna wannan zikiri ne daban mai zaman kansa, ko ka faɗi wancan ko kuma ka faɗi wannan. A yadda tsarin littafin sai shi yasa sa masa lamba biyu. To a gaskiya wannan kuskure ne. Shi wannan hadisin shi ne dai hadisin Umar, shi ne wancan hadisin, amma riwayar Tirmizi. Riwayar Tirmizi. A hadisin kamar da kuka ji, hadisi ne gaba biyu. Gaba farko, Uqba ibn Amir ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo ya ji wani abu. Gaba ta biyu kuma bai ji ta ba daga Annabi kai tsaye, ya ji ta ne daga Umar, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa wani lokaci sai kaga hadisin an kawo shi a cikin hadisan Uqba, wani lokaci kuma an kawo shi a cikin hadisan Umar. In aka kashi a cikin hadisan Uqba saboda gabar farko da ya ce ya ji, wanda Annabi ya ce wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa ya yi sallah raka'a biyu zai shiga aljanna. To wannan ya ji, to saboda wannan gabar da ya ji sai a kawo ta a cikin hadisansa. Wani lokaci kuma a kawo ta a cikin hadisan Umar saboda wannan gabar ta ƙarshe bai ji ba, ya ji ta ne daga Umar. Saboda haka Umar shi yake ruwaya wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Uqba ibn Amir al-Juhani yana ruwayar ta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yana ruwayar ta daga Umar radiyallahu anhu. Saboda haka wanda ya ɗauko gaba ta biyu, wacce ita ce wannan da muke kai, ya ce hadisin Uqba ba hadisin Umar ba, to ya kuskure. Ya ce hadisin Uqba ba hadisin Umar ba. Anan za mu ga a littafi, ban sani ba, a masu sharhi za ga ya ce sahabiyul hadith huwa Uqba ibn Amir al-Juhani. To hakika ba ruwayar Uqba ba, ruwayar Uqba ce an Umar, an Umar ibn al-Khattab. Saboda haka yadda ya rubuta ina akwai kuskure. In ka ce sahabin hadisi shine Uqba ibn Amir, Kamar kana nufin shi ne ya ji abin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa Umar ne ya gaya masa, shi bai ji ba. Shi lokacin yana can wajen kiwo ko yana dawowa daga kiwo, bai ji sanda aka faɗi wannan magana ba, ya ji ta daga Umar. Don haka duk wanda ya ruwaito wannan hadisin daga Uqba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuskure ne. Ruwaya da take daidai shine Uqba an Umar bin Khattab. To wannan ƙarin ma, Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin, shi ma shi ne dai wannan hadisin na Umar, amma a ruwayar Tirmidhi. Ruwayar Tirmidhi shi ya kawo wannan ta hanyar wani malaminsa da ake kira Ja'far ibn Muhammad ibn Imran al-Tha'labi. Ja'far ibn Muhammad ibn Imran al-Tha'labi shi ya ruwaito wannan hadisin da wannan ƙarin. Duk malaman da suka ruwaito hadisin babu wannan ƙarin a ciki, sai shi ruwayar wannan malamin shi kaɗai, Ja'far ibn Muhammad ibn Imran al-Tha'labi, wanda a matakin ƙarfin, a matakin ruwaya, matakin ƙarfin malami a hadisi, shi wannan matakinsa saduq, ba mataki ne na tsaka-tsakiya, ba mataki ne na can ƙoli ba. Wanda a ƙa'idar ilimin hadisi, idan mutum ya ruwaito hadisi ya saba ma waɗanda suka fi shi yawa da inganci, to hadisinsa ko da shi ma tsaka-tsakiya ne, kai ko da shi karɓaɓɓe ne ma siƙa ne, to hadisinsa ana kiran shi shaz, hadisinsa ya zama bara gurbi, ba a inganta shi. Don haka wannan ziyadar a bisa wannan ma'auni na malaman hadisi ba ta inganta ba. A bisa ma'aunin malaman hadisi, wannan ziyada tafarrada biha Ja'far ibn Muhammad ibn Imran wa huwa saduq, kuma ya saba wa sauran masu ruwayar hadisi. Don haka in aka dubi wannan za a cewa ruwayarsa shadda ce. Sai dai wasu malamai suna cewa akwai wasu ruwayoyi guda biyu ko uku waɗanda suka zo, waɗanda suke ƙarfafar wannan ziyada. Akwai ruwayar hadisin Sauban, hadisin Sauban wanda yana cikin Sunan al'amal al-yawm wal Layla na al-Imam Ibn Sunni, yana cikin al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani, yana cikin Musnad al-Bazzar. To wannan ruwayar ita ma ta fuskar isnadi ruwaya ce wacce take mai rauni ƙwarai da gaske, ba ma wai ruwaya ce mai ɗan rauni rauni ba. Shi kuma yana cewa a ruwayar Sauban take cewa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya gama alwala ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu, wanda ya gama alwala ya ce Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga shi sai da ya gabatar ma da wannan jumlar sannan ya kawo tashahhudi, sabanin ruwayar Uqba an Umar. To wannan ita ma ruwaya ce mai rauni ƙwarai da gaske, domin a cikin salsalarta akwai wani malami da suke kiran shi Ali ibn Yazid as-Sudai. Ali ibn Yazid, malamai sun ce hadisansa hadisai ne masu rauni ƙwarai da gaske, kamar Ibn Adi a cikin littafin Al-Kamil yana cewa ahadithuhu la tushbihu ahadith thiqat, imma an ya'ti bi isnadin la yutaba'u alayhi aw bi matnin an thiqat munkar aw yarwi an majhul. Yake cewa hadisansa ba sa kama da hadisan malamai ingantattu, karɓaɓɓun malamai, ko dai ya zo da isnadin da ba wanda yake goya masa baya, ko kuma ya zo da wani matani wanda yake da rauni ƙwarai da gaske, ko kuma ya zo ruwaya daga mutumin da yake majhuli, ba a san ko wane ne ba. Saboda haka ruwayar irin wannan mutum ba ta samu karɓuwa ba. Haka nan akwai ruwayar Anas, ruwayar Anas ibn Malik, wanda ita ma ruwaya ce wacce take mai rauni, saboda a cikin sanadinta akwai Abdurrahim ibn Zaid al-Ammi, wanda malamai suke cewa yarwi an abihi at-tammat, yana ruwaito hadisai bara gurbi masu raunin gaske daga mahaifinsa. To kaga waɗannan duk a maganganu suna nuna cewa waɗannan ruwayoyi ba za su ƙarfafi ruwayar Allahumma ja'alni min at-tawwabin ba. An yi Ibnu Abi Shayba da Abdurrazzaq a cikin littafin Al-Musannaf da Al-Imam Tabarani a cikin littafin sa Addu'a sun ruwaito ta wannan addu'ar daga wasu daga cikin sahabbai, musamman Ali ibn Abi Talib, cewa an ruwaito Ibn Abi Shayba da Abdurrazzaq sun ruwaito cewa in ya gama alwala yana faɗar haka. To amma shi ma a isnadinsa Isnadin ruwayar akwai Yahya ibn al-Ala. Yahya ibn al-Ala wannan wani gawurtaccen ɗan Shi'a ne maƙaryaci, kaga hadisin ba zai karɓu ba. Sannan akwai wata ruwaya ita kuma a cikin sanadinta akwai Amr ibn Thabit. Amr ibn Thabit wanda shi ma malama hadisi ce maƙaryaci ne, tana cikin Musannaf Ibn Abi Shayba da kuma addu'a na Tabarani. Haka nan akwai wata ruwaya ita ma daga Ali cewa in ya gama alwala yana faɗa, amma a cikin sanadinta akwai wani da ake kira Ibrahim ibn Muhajir wanda shi ma da'ifi ne. Saboda haka bai tabbata cewa Sayyidina Ali yana faɗar wannan jumla Allahumma ij'alni min at-tawwabin in ya gama alwala. Akwai wani asar a cikin musannaf na Abdurrazzaq, a musannaf na Ibn Abi Shayba, asar na Abul Aliya. Abul Aliya tabi'i ne daga cikin malaman tabi'ai. Wata rana ya ga wani mutum yana alwala, da mutumin ya gama alwala sai ya ce Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Sai Abul Aliya yake cewa inna at-tahura bil ma'i hasan walakinahu al-mutatahhiruna min adh-dhunub. Yace eh gaskiya tsarki da ruwa abu ne mai kyau, amma abin da ake nufi da mutatahhirin ana nufin masu tsarkaka daga zunubai. Kaga kamar yana nuna masa cewa wannan alwala ba ita ce za ta tsarkake ka ba, sai dai ka bar zunubai ka ƙoƙarin kaucewa laifi wanda shi ne zai tsarkake ka. To a shahid babu wata ruwaya da ta tabbata la zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wala zuwa ga wani sahabi. Akwai ruwaya da ake jingina wa Huzaifa, ita ma tana cikin ainihin musannaf na Ibn Abi Shayba, ita ma sanadinta mai rauni ne ƙwarai da gaske saboda ruwayar Juwaybir ibn Sa'id ne. Juwaybir ibn Sa'id kuma da'ifun jiddan, mai rauni ne ƙwarai da gaske. Saboda haka wannan ziyadar Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin ba ta tabbata ba. Abin da ya tabbata shine iya wannan abin da Imam Muslim ya fitar, iya hadisin da Imam Muslim ya, amma ƙarin da Tirmidhi ya kawo, shi Tirmidhi gaba ɗaya ma ya rusa hadisin duka da ya kawo shi, ya ce fi isnadi ittirab wala yathbutu fihi shay, cewa ma hadisin duka bai inganta ba. To amma farkonsa ya inganta kamar yadda za ku gani a cikin riwayar Muslim. Ƙarin wannan shine bai inganta ba. Saboda haka duk da cewa shi a nan ya dogara da Sheikh Nasiruddin Albani da ya inganta hadisin ko kuma wasu malamai gabaninsa, to amma duba da cewa yadda isnadin aka koro shi da yadda sauran malamai duka suka rawaito hadisin babu wannan ƙarin sai malami ɗaya, wannan ba za ta sa hadisin ya tabbata ba a bisa doron ƙa'idoji na ilimin hadisi. Shi Sheikh Albani ya tabbatar da hadisi ne saboda ruwayar Sauban da ruwayar Ibn Umar ko Anas. To amma ruwayoyinsu suna da rauni ƙwarai da gaske. Duk ruwaya in ta yi rauni ƙwarai da gaske ba ta iya tashin wani hadisi. Wannan shine ka'ida. To a yadda na kula shi bai yi nazarin salsalar duka ba, shi yasa wasu daga cikin malaman da suke cikin ruwayar bai tsaya a kansu ba. Kamar a ruwayar Ibn Sunni kawai ya tsaya akan Abu Sa'ad Al-A'war Al-Bakkar, ya ce da'ifi ne, tare da cewa akwai wanda ya fi shi rauni a cikin isnadin gabaninsa, akwai Al-Husayn ibn Ali ibn Yazid as-Sudai an abi. To wannan babansa Ali ibn Yazid as-Sudai mai rauni ne ƙwarai da gaske, bai kamata a karɓi hadisinsa ba. To a nan ana magana ta fuskar tabbatar isnadi. Wani zai ce to amma ai addu'a ce mai daɗi, Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin, Allah ka sanya ni cikin masu tuba, ka sanya ni cikin masu tsarki, dan menene dan na faɗa. Akwai a nan muna maganar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce. Akwai bambanci da ka ji abu yana da daɗi ka faɗa da kuma a ce Annabi ne ya ce ka ce, ko? Saboda in ka ce Annabi ya ce ka ce shine sai ka yi ƙoƙarin tabbatar da cewa a ina ya ce. To tunda bai tabbata ba ta fuskar isnadi, kaga ba za ka kawo shi a cikin irin wannan siyaki ba. Can kuma ka roƙi Allah ya sa ka cikin mutanen kirki, wannan ba wani abu, amma ba ka riƙa yin shi duk bayan alwala ba. In ka tashi kai buƙatar ka yi addu'a, kowane lokaci ma kana iya addu'a. Nabi manyan mutanen kirki ma sun roƙi Allah ya sa su cikin mutanen kirki. Tawaffani musliman, Annabi Yusuf ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga addu'a ce wadda kowane mutumin kirki zai iya roƙon Allah da ita, amma cewa addu'a ce ta alwala, to a nan gizo yake saƙa, a nan ake magana. Akwai wata ruwaya a cikin Imam Ahmad wanda ita ma ya kamata in yi ishara zuwa gare ta.
Wacce take cewa summa rafa'a nazarahu ila sama, sai annabi ya ɗaga idansa sama. Shi ne sa za ga wasu ma an gama sai a ɗaga yatsa sama, sai a kalli sama. To akwai ruwaya a cikin Imam Ahmad da ta kawo da wannan ƙarin, amma ruwaya ce ba ta inganta ba, saboda akwai wani rawi mashhuri, Abu Aqil Zuhra ibn Ma'bad, shi ya rawaito ta daga Ibn Ammi lahu, daga wani ɗan baffansa, amma bai faɗa mana waye ɗan baffansa ba. A ka'idar malaman hadisi, in ka faɗi mutum haka a dunkule, a to ba za a karɓa ba. Waye shi ba mu san shi ba, wanda ba muka sani sai mun bincike, bare wanda ba mu san waye ba. Saboda haka shi wannan ruwayarsa ce kawai sai ta zo da wannan ƙarin cewa sai ya ɗaga wato idansa sama, shi ma bai ce ya ɗaga ɗan yatsa haka. To sannan a wasu zaka ji ma suna cewa Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin wa ij'alni min ibadika salihin. To shi wannan ij'alni min ibadika salihin shi kwata kwata ma bai da isnadin ma da za shi babu shi ba kwata kwata a rubuce haka kawai dai wasu kuma suka ga ya dace a ƙara. To shi harkar ibada ba wai ƙara ƙara ba ne, kawai ka ƙara ka ce. Kuka kula a cikin hadisin akwai wata falala da ba zai yiwu ba ka faɗe ta da ra'ayi. A ƙarshen hadisin Uqba yana cewa idan mutum ya faɗi wannan, illa futihat lahu abwabul jannati thamaniya yadkhulu min ayyiha sha'a. In ka faɗa za a buɗe maka ƙofofin aljanna bakwai ka shiga ta inda kake so. To kaga wannan ba zai yiwu ka ƙirƙiro wani abu da kanka ba, ko wani ya ƙirƙiro maka, ko ya zo ta wata rubabbiyar hanya kawai ka ce kai in ka faɗa kawai za ka shiga aljanna ta inda kake so. Wannan ba ta yadda za a yi haka ta faru. In Allah ya ga dama ya saka aljanna, amma ba da wannan ba. Saboda akwai bambanci tsakanin abin da ya tabbata da ruwaya da kuma abin da wani ne kawai ya ijtihadin sa, ya ƙoƙarin sa, ya bige bigensa ya kawo. To a nan za a iya ja da shi saboda ba maganar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a taƙaice a dunkule wanda bai inganta ba. Wannan ƙarin kuskure biyu aka samu a nan, ko mu ce abin dubawa biyu ne a nan. Abu na farko, raba shi da ya yi da wancan na farko, tare da cewa ruwayar Tirmidhi din gaba ɗaya take a haɗe. A ƙasa za ka ga ya yi mana ishara zuwa ga Tirmidhi. Tirmidhi ya kasu ne gaba ɗaya a haɗe, ba wai ruwayoyi ba ne guda biyu ko hadisai ne guda biyu ko zikiri guda biyu, zikiri ɗaya ne, illa iyaka ruwayar Tirmidhi ta zo da wannan ɗan ƙarin wanda ita ce ake ta tattaunawa akan tabbatarta. Sannan kuskure ko kuma abin dubawa na biyu shine ita wannan ruwayar a gaskiya ruwaya ce shadda. Na daɗe ina bincike akan, duk da cewa na san cewa ruwaya ce shadda, amma dai na ƙara bincike akan ta ko za a samu wani guri da mutum zai daɗe ya tabbatar da ita. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya kawo ta, yake cewa babu wani abu da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yayin alwala sai ya kawo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Ya kawo wannan ziyada a cikin abin da yake ganin ya tabbata a duba da ruwayar Tirmidhi. To amma dai abin da yake sahihi shine bai tabbata ba. Wani abu kuma da za a ƙara koma bayan wannan, kamar a ce duk wata gaba in ka wanke ta akwai abin da za ka faɗa, kowace gaba akwai abin da ake faɗa. Wannan zunzurutun ƙarya ne, bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Sai na uku, subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan ita ma abin da ruwayar Abu Sa'id al-Khudri ne, akwai ta a cikin Amalul Yawm wal Layla na Nasa'i, akwai ta kuma a cikin littafin At-Tabarani Al-Mu'jam al-Awsat. Ruwaito ta daga wani malami da ake kira Yahya ibn Kathir Abu Ghassan, shi kuma daga Shu'ba, daga Abi Hashim Ar-Rummani, shi kuma daga Abi Mijlaz Lahiq ibn Humayd, daga Qais ibn Ubad, daga Abi Sa'id al-Khudri. Wannan shine isnadin ita wannan ruwaya. A ruwayar an yi saɓani, malamai sun yi saɓani, shin wannan ruwaya maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a maganar Abu Sa'id al-Khudri ce? A wasu ruwayoyin ta zo kan cewa maganar Abu Sa'id al-Khudri ce, wato shi ne yake cewa wanda ya alwala ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ya faɗi wannan, kutiba fi raqqin thumma tubi'a bi tab'in falam yuksar ila yawm al-qiyamah. Ce duk wanda ya faɗi wannan bayan ya gama alwala, za a rubuta wannan abin da ya faɗa a cikin fata, sannan a yi masa stampi, wato an gama tabbatar da abin ba zai tashi ba, ya zama alkawari tsakaninsa da Allah. Falam yuksar ila yawm al-qiyamah, ba za a karya wannan alkawarin ba har zuwa ranar kiyama. To a ruwa wasu ruwayoyin suna tsayar da abin kan Abu Sa'id al-Khudri, wasu ruwayoyin kuma suna cewa Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar ruwayar wannan da muka karanta a cikin Amal Yawm wal Laila ko As-Sunan al-Kubra na Nasa'i da kuma Al-Mu'jam al-Kabir na Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani. A nan saɓani aka samu na masu ruwaya, malamai da suka rawaito hadisin daga Shu'ba. Wasu daga cikin almajiran Shu'ba sun ruwaito shi a matsayin hadisi ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma daga cikin almajiran Shu'ba sun ruwaito hadisin a matsayinsa maganar Abu Sa'id al-Khudri ce. To idan aka samu irin wannan saɓani tsakanin almajiran malami ɗaya, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, waɗannan sun ruwaito shi hadisi ne marfu'i. Hadisi marfu'i shine wanda aka jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma sun ruwaito shi hadisi ne mawqufi, shine wanda aka tsaida maganar akan sahabi. To aka samu irin wannan saɓani sai a koma a auna nauyin malamai da yawansu, sai a ga cewa wani janibi ne suka fi nauyi ta fuskar ilimi da amana da sauransu da kiyaye abu. Janibin da suka fi nauyi to sai a ce to wannan janibin shine sahihi, shine ingantacce. Wanda kuma suka zama ƙasa da su sai a ce to wannan kuskure suka yi. To abin da malamai suka yi kenan. Al-Imam Nasa'i da ya rawaito wannan hadisi ta hanyar shi wannan Yahya ibn Kathir Abu Ghassan an Shu'ba cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza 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 kaza. Imam Nasa'i da ya kawo sai ya ce hadha khata, wannan kuskure, was-sawabu mawquf. Maganar da take sahihiya maganar Abu Sa'id al-Khudri ce, wanda shine ya inganta. Sai ya kawo dalili. Dalilinsa shine akwai wani daga cikin almajiran Shu'ba, kuma manyan almajiransa, kai ba ma wanda ya kai shi sanin hadisan Shu'ba, shine Muhammad ibn Ja'far, wanda ake masa laƙabi da Gundar. Ya rawaito hadisin daga Shu'ba, amma maganar ya tsaye da ita akan Abu Sa'id al-Khudri, bai dangana ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Imam Nasa'i ya faɗi ƙara cewa Sufyan al-Thawri aboki yake ga Shu'ba, shi ma ya rawaito wannan hadisi daga Abi Hashim ar-Rummani, shi ma ya tsaida maganar kan Abu Sa'id al-Khudri, bai dangana ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suka ce to kaga wannan ya nuna cewa manyan almajiran Shu'ba kamar shi Muhammad Ja'far ibn Muhammad, akwai ruwayar Mu'adh ibn Mu'az, ruwayar Mu'adh ibn Mu'az wanda tana cikin Shu'abul Iman da Baihaqi, wanda ita ma ya ruwaito ta ne mawqufan, wato kan maganar Abu Sa'id ne bata kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce to wannan yana nuna kenan ruwayar mawqufiya ce, ba marfu'iya ba ce, ta tsaya kan Abu Sa'id ne bata kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa shi wannan Abu Yahya ibn Kathir Abu Ghassan ba shi kadai ya rawaito hadisin marfu'i ba. A cikin Shu'abul Iman da Baihaqi akwai ruwayar Abdus Samad ibn Abdul Warith ibn Sa'id, wanda shi ma ya rawaito shi daga Shu'ba mawquf marfu'an zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan za mu ga ta fuskar isnadi hadisin mawqufi ya fi zama sahihi, cewa maganar ta dakata ne akan Abu Sa'id al-Khudri. Ta fuskar isnadi wannan shine yafi inganci, shine abin da shi ma Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Silsilar Sahiha ya faɗa. Sai dai abin da Hafiz Ibn Hajar yake cewa, kuma shi ma Sheikh Nasiruddin Albani ya goya mashi baya, cewa wannan magana ce da ko da Abu Sa'id al-Khudri ya faɗe ta, to ba zai faɗe ta da ra'ayi ba. Idan sahabi ya yi magana da ba za ta faɗu da ra'ayi ba, to kawai ana ɗauka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji ta. Saboda ƙarshen hadisin yana cewa duk mutumin da ya faɗi wannan, za a rubuta masa wannan maganar a cikin takardar, a cikin fata, a yi mata ɗabi'i, wato a yi mata stamfi, sannan ba za a karya wannan maganar ba har zuwa tashin kiyama. Wannan ba zai yiwu ba kawai mutum ya yi ijtihadi, ya yi iya ƙoƙarinsa ya kawo wannan, don Ne da ba za ta yi ka ɗaukar wa Allah alkawari ba. To idan irin wannan magana ta zo cikin hadisi, sahabi ya faɗa, to ana ɗauka cewa daga annabi ya ce. Saboda haka suke cewa wannan hukuncin su hukuncin rafi. Saboda haka ko da Abu Sa'id al-Khudri ya tabbata cewa a kan shi magana ta tsaya, to za mu fahimci cewa daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji, domin magana ce da ba za ta yi da ra'ayi ba. Don haka idan kai alwala ka faɗi wannan daga ƙarshen alwalarka, ka ce subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, to ka sa ran cewa za ka samu wannan falala. Don haka za mu tabbatar da wannan hadisi, hadisi ne mawqufi ta fuskar isnadi, amma kuma hukuncin sa hukumar rafi, wato jingina shi ake zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, domin abin da ba za a faɗe shi da ra'ayi ba. Wani zai ce to ai wani addu'a ai an ita ce kafaratul majlis. Ai ya tabbata cikin hadisai da yawa cewa mutumin da ya zauna a wani wuri aka yi hira da shi ya zo tashi, to ya faɗi wannan subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan kafaratul majlis ce ana faɗa. To ya za a yi a zo a ce nan ma ana faɗa? To me zai hana a faɗa? Duk tasbihi ne da girmama Allah. Saboda haka shari'a tana iya cewa ka faɗa shi a nan, ka faɗe shi a nan, ka faɗe shi a nan. Menene a ciki? Babu komai. Allah shi ke shar'antawa, shi ke cewa ka yi kaza. In ya ga dama zai cewa a guri kamar a guri kaza ma ka yi. Yanzu a tashahhud ashhadu an la ilaha illallah za mu faɗe shi a kiran sallah, za mu faɗe shi a iqama, za mu faɗe shi a tahiyya. Sannan ga wasu azkar da yawa da za mu yi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Saboda haka ana iya kawo zikiri ɗaya amma a gurare daban-daban ana yin sa. Saboda haka wannan ya tabbata. Don haka a wannan babi abu biyu suka tabbata wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'ummarsa su faɗa yayin da suka gama alwala. Shine hadisin Uqba an Umar, Uqba ibn Amir shine na farko da kuma wannan na uku. Amma wancan na biyu a fita sha'aninsa. Sai azzikru inda al-khuruj min al-manzil, zikiri yayin da mutum zai fita daga gida. Mutumin da yake cikin gida zai fita kasuwa ko zai fita masallaci ko zai fita dai unguwa, me zai faɗa? To shine sai ya kawo mana bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wannan hadisi yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Jami'ut Tirmidhi. Sun rawaito wannan hadisin daga Ibn Jurayj, daga Ishaq ibn Abi Talha, shi kuma daga Anas. Wannan shine salsalar hadisi. Ibn Jurayj an Ishaq ibn Abi Talha an Anas. Tirmidhi ya hassana shi, ya ce amma hadisi ne gari, hasan gari, hadisi ne hasan amma gari. Sai dai a cikin littafinsa Al-Ilalul Kabir, yana da wani littafi sunan shi Al-Ilalul Kabir, wanda yake faɗa illolin hadisai masu zurfi wanda ba kowa yake fahimta ba sai wanda yake da ido sosai a harkar hadisi. Ya kawo shi cewa a can yake cewa ya tambayi Imam Bukhari, yake cewa sa'altu Muhammadan an hadha al-hadith, na tambayi Imam Bukhari game da wannan hadisi. Sai Imam Bukhari ya ce haddathuni an Yahya ibn Sa'id an Ibn Jurayj bi hadha al-hadith wa la a'rifu Ibn Jurayj an Ibn Ishaq, Ishaq ibn Ubayd ibn Abdullah ibn Abi Talha غير هذا الحديث ولا أعرف له سماعا منه. Imam Bukhari ya ce wannan hadisi mun same shi daga malamanmu ta hanyar Ibn Jurayj, Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj, shi kuma ya karɓo shi daga Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha daga Anas. Yace Ibn Jurayj ba ya da wata ruwaya da ya yi daga shi wannan malamin Ishaq ibn Abi Talha sai wannan hadisin. Yace kuma ni ban san shi ya ji wani hadisi a gurinsa ba. Ibn Jurayj mudallis ne. Ibn Jurayj mudallis ne, qabihu tadlis ma, kamar da wasu malamai suke cewa tadlisin sa mai muni ne sosai. Saboda haka al-Imam al-Bukhari abin da yake cewa akwai inqita'i, akwai yankewar sanadi a cikin wannan hadisi, wato sanadinsa bai kammala ba. Ibn Jurayj bai ji wannan hadisin ba daga malamin da ya dangana wa hadisin, akwai wata wasuɗa tsakaninsu a yadda al-Imam al-Bukhari yake faɗa. Imam al-Bukhari ba ƙaramin malami ba ne a cikin harkar hadisi. A cikin hadisin, ƙarshen hadisin yana cewa idan mutum ya faɗi haka za a ce da shi kufita wa wuqita wa hudita wa tanaha anhu shaytan. Wato kufita, an isan maka, kuma an tsare ka, kuma an shiryar da kai, kuma shaitan zai yi nisa da shi.
Zai kauce masa daga kan hanya. Fa yaqulu shaytanin akhar, shaytan ya ga wa dan uwansa shaytan, kaifa laka bi rajulin qad hudiya wa hudiya wa hudiya? Ya za ka yi da mutumin da aka tsare shi, aka isan masa, aka tsare shi, aka shirye da shi, ya za ka yi da shi? Wato idan mutum ya faɗi wannan, shaidanu za su gaya wa junansu wannan cewa kawai mutumin nan ka ƙyale shi, ba yadda za ka yi da shi, ya sa shamaki, ya sa babbar abin da katangar ƙarfe tsakanin shi da. Amma hadisin ta fuskar isnadi, kamar da Imam Bukhari ya faɗa, akwai inqita'i a ciki. Ta fuskar isnadi bai tabbata ba, hadisi ne da'if, mai rauni, muku kwaro kwaro, hadisi ne da'if ko ce da'ifi, hadisi ne mai rauni. In za ka fita gida za ka yi addu'a, na za ka yi addu'a. Wannan addu'a ƙofar ta abu da take, akwai abin da ake kira addu'a'ul mutlaq ko adh-dhikrul mutlaq. Ƙofar zikiri a buɗe take. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. A tsaye, a zaune, a kishingide, za ka shiga, za ka fita. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. So haka abin abu ɗaya yake. In za ka fita ka ambaci Allah, ka nemi Allah ya tsare ka, fitan da za ka yi ka fita ka dawo lafiya, wannan abu ɗaya take. Maganar da muke yi har koyaushe, ka ce annabi ya ce in ce. To in ka ce annabi ya ce in ce, sai a ce to ina ka samu? In ka ce gashi gashi, sai a ce to amma akwai matsala saboda gashi gashi. Imam Al-Albani da ya inganta hadisin bai kawo maganar Bukhari ba, wanda yake nuna bai tsinkayo ta ba. Da ya tsinkayo ta, alal akalla ko bai yarda da ita ba, ya kamata ya kawo ta sai ya ba da ansa a kanta. To amma bai kawo ba. Amma magana tana da ta Imam Bukhari, wanda yake nuna cewa isnadin hadisin munqati ne, amma wannan baya rufe ƙofar idan za ka fita ka yi addu'a, ka nemi tsarin Allah, Allah ya kare ka, ya tsare ka, ya dawo da kai gida lafiya, ya baka nasara abin da ka tafi nema. Wannan duk ƙofa abu da take, ka ambaci Allah, ka ce ka dogara gare shi, ka yi bismillah, ka yi sauransu, wannan duk ƙofa abu da take. Amma ba tare da ka jingina abin cewa annabi ya ce in ce kaza kaza kaza, kuma in na ce shaidan zai ce kaza kaza kaza. To wannan shine ta fuskar ruwaya akwai ja a kai. Lokaci yayi, dole mu